Ko faɗin ƙirji. Me ake nufi da lafiyar ƙirji ko faɗin ƙirji ko kuma yalwar ƙirji? Idan Bahaushe ya kalle ka ya ce wane yana da faɗin ƙirji ko yana da yalwar ƙirji, ma'ana mutum ne da ba shi da mugunta, mutumin da ba shi da sharri, ba shi da hassada, ba shi da ƙeta, ba shi da nunkufurci, kuma ba annamimi ba ne, ba ko munafiki ba ne, ba ko mai cin naman mutane ba ne. Zuciyarsa da ƙirjinsa ya yalwaci jama'a, ya karkaɗe datti da ƙazanta da annakiya da ciwo da ke cikin zuciya wanda ke jawo ka wayi gari kana jin haushin ɗan uwanka, kana ma ɗan uwanka baƙin ciki, kana ma ɗan uwanka ƙeta, kana ƙulla ma ɗan uwanka sharri, kana fatan ka cutar da ɗan uwanka akan wani abu na duniya. Wannan shine abin da Allah iya bi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma iya bi waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, wallazina ja'u min ba'dihim. Bayan Allah ya kasa sahabbai kashi biyu, almuhajiruna wal ansar, kowanne ya yabe su da wata sifa da suka shahara da ita. Yace lil fuqara'il muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Allah ya kasa sahabbai muhajiruna da ansar. Muhajiruna wanda suka bar abin da suka mallaka saboda Allah, al'ansar wanda suka bayar da abin da suka mallaka saboda Allah. Sai Allah ya haɗa su guri guda, iya be su, ya kuma yi musu alkawarin shiga aljanna. Sai ce wallazina ja'u min ba'dihim, wanda suka zo a bayansu kuma ga abin da suke cewa nan, yaquluna rabbana ghafir lana, suna cewa ya Allah ka yafe mana, wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman, yan uwanmu da suka gabace mu da imani su ma Allah ka yafe musu, wala taj'al fi qulubina ghillan, Allah kaka sa gillu. Me gillu? Mugun nufi, sharri, ƙeta, mugunta, nunkufurci, kada ka sa a zuciyarmu. Lillazina amanu, ga duk wanda ya imani, Allah kaka sa mana muna masa gillu. Suna addu'an Allah ya wanke zukatansu, ya wanke kirazansu daga gillu da hassada da ƙeta da mugunta ga sharri ga 'yan uwansu musulmi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam a wannan hadisi wanda Abu Dawud ya rawaito da al-Imam Tirmidhi da Imam Ahmad daga Abdullahi dan Mas'ud, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yuballighuni ahadun min ashabi an ahadin shay'an, kada wani ya sake ɗauko magana wani ya kawo min. Annabi sallallahu ya toshe wannan ƙofar, kada wani ya kuskura ya ɗauko magana wani ya kawo min. Haka ake shugabanci. In kana jin ƙananan maganganu, ko a gidanka ne, ko a cikin 'ya'yanka ne, ko a cikin matanka ne, ko a kasuwarka ne, ko a rumfarka ne, ko shugabanci kake ko kai ake shugabanta, in kai mai kunnen jin ƙananan maganganu ne, kai ta ɓatawa da mutane kenan. Yasa Annabi alaihi salatu ce kada wani ya sake ɗauko magana wani ya kawo min. A ce an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, ce bana buƙata, kada wani ya sake ɗauko magana wani ya kawo min. Sai ce fa inni uhibbu, fatan da nake, an akhruja ilaikum, so nake in fito daga gidana in zo gurinku, wa ana salimu sadar, zuciyata ba ta kallon wani da ya munana. Amma za a ce wane ya ce maka kaza, wane ya ce maka kaza, wane ya ce ka kasa, wane ya ce baka isa ba, wane yana maka kaza. Masu ɗauko waɗannan ƙananan maganganu su kawo su suke ɓata tsakanin al'umma. Sai ka ga gangar jiki a guri guda, amma kuma kowa zuciyarsa ta kai ƙasar Isra'ila. Ana zaune guri guda amma kowa sharri, sai ka ce ƙasar Isra'ila. Saboda haka wannan Annabi alaihi salatu wasallam ya toshe wannan ƙofa. Duk mai son ya shugabanci, ko na matansa ne, Ka bari waccan ta ɗauko maganar waccan, waccan ta ɗauko maganar waccan. Ko ‘'ya'yanka ne, ka bari wancan ya ɗauko maganar wancan. Ko a kasuwa kake, ko a rumfa kake, ko a aikin gwamnati kake, ko siyasa kake, ko me kake, in dai ka ba da ƙofar ƙananan maganganu za ka dinga ɗaukar su, to ka kashe kanka, ka kashe al'umma. Za ka wayi gari kowa ma jin haushinsa kake. Akwai waɗanda kuma sana'ar su siyar da ƙananan maganganu, tijararsu suke yi ma. Sai a ce akwai sabuwa, akwai tsohuwa. Ma'ana akwai farashin maganar da sabuwa ce kar, akwai kuma tsohuwa. Su ɗauki maganar wancan su kai wancan, su ɓata tsakanin wancan da wancan. Raka Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, fa inni uhibbu an akhruja ilaikum wa ana salimu sadar. So nake in fito cikinku ba na jin akwai wani abu a raina game da wani. Wannan mu yake wa tarbiyya alaihi salatu wassalam. Shi dama zuciyarsa da kirjinsa cike yake da alkhairi, amma yana karantar da mu, yana mana tarbiyya akan abin da zai kawo fahimtar juna tsakanin jama'a. Sai hadisin Ibn Majah da Imam al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, wanda aka rawaito daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara musu yarda, su biyun duka sahabbai ne, da dan da uban. Qila li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyun nasu afdal? Wai a cikin mutane wa yafi daraja? Ga mutane nan da yawa, an ce a cikin mutum ne za ka samu ɗaya ya fi dubu. Mutum 1000 amma ba su kai wani mutum ɗaya ba, saboda duk gurɓatattu ne. Ɗan adam ne kaɗai a cikin jinsin sa ake samun ɗaya ya fi 100, saboda kirki da nagarta da mutunci da tausayi da rahama da alkhairi da imani da san Allah da manzansa, sai mutum ɗaya ya fi dubu. Bisa an zo alkiyama, gurɓatattun lalatattun sai 999 sun shiga wuta, sannan ɗaya aljanna. Walakin na aktharan nas la ya'lamun wa inna kathiran minan nas la fasiqun fa aba aktharun nas illa kufura. Aka tambaya Annabi alai, ayyun nas afdal? Wa yafi daraja a cikin mutane? Qala, sai ce mahmumil qalbi, mahmumil qalbi, saduqul lisan. Wanda ya cika wannan sharaɗin guda biyu shi ya fi kowa daraja. Ya ce mahmumil qalbi, saduqul lisan. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, saduqul lisani na arifuhu, mun san abin da ake nufi saduqul lisan, mutum ya zo mai gaskiya a rayuwarsa, ya zo mai gaskiya, an ma masa shaida da gaskiya. In kasuwa yake, a tsakanin 'yan kasuwa in kace su nuna mai gaskiya, za su nuna shi. In siyasa yake, za a nuna shi. In malanta yake, in dai sana'ar da yake yin, an kalle shi za a ce wane yana kwatanta gaskiya, an masa shaida da wannan. To wannan ita ce alama ta farko ta cewa kana da daraja, kana da kima, kana da mutunci, ka zama mai gaskiya, kana kwatanta gaskiya. Sai suka ce, amma mahmumul qalbi, ba mu san wannan ma'ana. Sai Annabi alaihi ya ce, huwa naqiyu taqi, tsaftatacce mai tsoron Allah. Ya tsaftace zuciyarsa kuma yana tsoron Allah. La ithma alai, babu laifi tare da shi, baya zuwa ya afkawa laifi da gangan. Wala bagaya, sannan baya zaluntar mutane. Wala gilla, ba shi da riƙo. Wala hasada, baya hasada. Siffafi guda shine mahmumil qalbi, wanda ya haɗa siffa guda nawa? Guda huɗu. La ithma alaihi, wala baghaya, wala ghilla, wala hasad. Ka kalli kanka, in kalli kaina. Ka auna kanka, in auna kaina. Mu auna kanmu da wannan hadisi da Annabi alaihi salatu wassalam aka tambaye shi wa yafi kirki, wa yafi nagarta, wa yafi daraja. Bai faɗi farin mutum ko baƙinsa ko kyansa ko muninsa ko ƙabilarsa ko jinsinsa ko tsawonsa ko gajartarsa, sai ya ce saduqul lisan mahmumul qalb. Saduqul lisan, mai kwatanta gaskiya. Mahmumul qalbi shine la ithma alaihi wala baghaya wala gilla wala hasad. Mutumin da ba a samunsa ana aikata saƙo yana ciki, yadda zai kauce inda ake saɓan Allah zai kauce. Sannan ba za a taɓa kuka ya zalunci wane ba. Sannan ba a kuka da shi cewa yana da zalunci ko yana da hassada. Hassada shine ka dinga burin ni'imar wani ta lalace, ka dinga gurin arzikin wani ya tsiyace. Wani ya kamo ka ko ya tarar da kai ko ya wuce ka, Ka dinga fata wata musifa ta faɗa masa, arzikinsa ya koma baya. Idan ya ci gaba kana baƙin ciki a zuciyarka, in ya ci baya kana farin ciki. To mai hasada kenan. Mara hasada kuma shine duk wanda ya ci gaba ka san rabansa ne, ba abin da ya shafe ka, naka rabon kake jira. Baka auna kanka da kowa, kana auna kanka da kanka. Me ma'anan kana auna kanka da kanka? Kana ƙoƙari ka fi yadda kake a jiya a yau, kana ƙoƙari ka fi yadda kake a yau gobe. Kanka kake kallo, kasawarka da gazawarka kake kallo, ka cike gurbin da kake da rauni. Ba kana kallon wane ba, domin wane nasa rubutun daban, sikirarsa daban. Lokacin da aka zo umira bi katabi rizqihi wa ajalihi shaqiyyun aw sa'idun, sikirarsa daban, sikirarka daban, littafinka daban, littafinsa daban, arzikinka daban, arzikinsa daban. To kai abin da ya dame ka, me nake yi na kasawa wanda zan cike gurbi? Ina na kasa a duniya, ina na kasa a lahira? Aikin da nake, yaya zan ƙara inganta shi? In sana'a nake, ya zan ƙara inganta ta ta karɓu a wajen jama'a? Idan aikin lahira nake, ya zan ƙara yawansa? Ya zan dinga samun sallah biyar a jam'i kullum? Ya zan yi in kyautata, in ƙara kyautata wa iyalina? Ya zan yi in ƙara kula da tarbiyyar ‘ya'yana? Ya zan yi in ƙara kyautata wa iyayena? Ya zan yi in fita haƙƙin zumunta da haƙƙin maƙota da haƙƙin ‘yan uwa musulmi? Ya zan yi salatin da nake wa annabi in ƙara, istighfarin da nake in ƙara, in ma ban ƙara ba in iya riƙe wanda nake yi din, ban koma baya ba? Azkar ɗina na safe da na yamma, na bayan sallolin farilla, na shiga gida da fita, na shiga masallaci da fita, na shiga ban ɗaki da fita, na cin abinci, na shiga ban, duka waɗannan azkar ina kiyaye su. Sadaka ina yi. An ce in kana da ciwon da baka san kansa ba, to ka dinga yin sadakar da ba san kana yi ba. Kai sadakar da ba wanda ya san kayi ta sai Allah, to Allah zai yaye maka damuwar da ba wanda ya san kana da ita sai Allah. Kai sadakar da ba a san waye yayi ta ba, kai kuma Allah sai ya yi maka damuwar da ba wanda ya san kana da ita sai Allah. Yasa wani mutum sai ya tashi da daddare, ya fito da kuɗi, ya ɗaure fuskarsa yadda ba za a gane waye ba. Yana zuwa ya tarar da wani a cikin duhu, sai ya danka masa kuɗi, sai ya tafi. Ashe ɓarawo ne. Sai ɓarawo ya ce, "Jama'a, jiya na samu kuɗi." Aka waye gari ana, "Kun ga wani ya ba ɓarawo kuɗi, wallahi ba sata ya ba, wani ne ya bashi." Shi ya san shi ya bayar, amma baya so jama'a su sani. Sai ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, na fidda kuɗi zan yi sadaka, kuma ya faɗa hannun ɓarawo, amma gobe zan kuma yin wasu." Ya sake ɗaure fuskarsa, ya ɓoye kamanninsa, ya sake ɗaukan kuɗi ya fita. A karo na biyu kuma sai gamu da wata mace ya bata, ashe karuwa ce. Sai aka wayi gari ana ta surutu, "Kun ga wani mutum da Allah banda bai san darajar kuɗi ba, ya kunshe maƙudan kuɗi ya je ya ba karuwa." Shi ya san shi ya bayar, ko baya so ya gaya wa jama'a shi ne. Sai ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, kuma kuɗin nawa yau kaga inda suka faɗa, amma sai na sake yi dai." Da ya sake ƙulla kuɗin maƙudai, ya fita da daddare a ɓoye, da ya je sai ya danƙawa mai arziki. Sai aka wayi gari ana, "Kun ga Alhaji wane, an ɗauki maƙudan kuɗi an bashi. To shi wannan bai gane mutane, ka ɗauki kuɗi ka ba mai kuɗi, ka ɗauki kuɗi ka ba karuwa, ka ɗauki kuɗi ka ba ɓarawo." Ana ta surutu a gari, shi dai ya ja bakinsa ya shiru. Ya dai san akwai wata hikima ta Allah a cikin wannan, don ya yi niyya ya ɓoye dai kar kowa ya sani. Da ya kwanta bacci sai ya mafarki. A mafarkin sai aka ce masa, "Ka kwantar da hankalinka, duka sadakar da kai Allah ya karɓa. Ita wannan ɓarawo yanzu ya gyaru, ya daina sata, ya samu jari, ya koma kasuwa. Sakamakon kuɗinka Allah ya shiryar da shi, ya zama babban ɗan kasuwa, ya daina sata. Ita wannan karuwa yanzu ta samu jari, tana juyawa, ta daina karuwanci, ta tuba sakamakon sadakar da kai mata. Wannan mai kuɗi kuma mugun marowaci ne. Kuɗin da ka bashi yanzu ka canza masa tunani. Yanzu yana tunani, ashe akwai wanda zai iya ɗaukan maƙudan kuɗi da daddare, bai san ka ba, baka san fuskarsa ba, ya ɗauki kuɗi irin wannan ya baka, kuma yana neman yarda Allah. Ya ce, ni ma ya buɗe min ƙofa, zan fara yin sadaka." Saboda Allah ya shiryar da mutum uku, kai kuma saura bukatunka a wajen Allah. Saboda zuciya ake so ta zama ta tsaftata, ta tsarkaka, ta wanke, sai Allah ya shiga lamarinka. Allah ka shiga lamarinmu, ka kyautata halayenmu, ka kyautata ɗabi'unmu.
Ka biya bukatunmu, ka yaye mana damuwa. Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da tsiya, Allah ka yi mana arziki duniya da lahira. Allah ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana rayuwarmu. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da jin kanka da kake rabawa, Allah ka sa da rabonmu. Allah muna roƙonka rahamarka da afuwarka da gafararka da jin kanka da kake rabawa da falalarka da arzikinka, Allah ka sa da rabon mu a ciki. Allah muna roƙonka shiryar da mu, ka tsare mana imaninmu da 'ya'yanmu da matanmu da zuriyarmu. Duk shiryayyu Allah ka ƙara musu shirya, kangararru Allah ka shirya mana da su. ‘Ya'yanmu da suke kan daidai Allah ka ƙara musu daidai, wanda suka kauce Allah ka dawo da su tafarki madaidaici. Matattunmu Allah ka yi musu rahama, rayayyunmu Allah ka sa mu yi rayuwa mai kyau, mu yi ƙarshe mai kyau, mu cika da imani. Iyayenmu da suka rasu Allah ka yi musu rahama, wanda suke da rai da mu da su Allah ya sa mu cika da imani. Allah muna roƙonka ka tsare mu daga dukkan bala'i da musifa da tashin hankali da masifu da bala'o'i. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin ƙanka da rahamarka ka sa da mu a ciki. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. الله نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.